Aba, aba, wallahi tallahi ba za ta samu ba. A shi kenan ni sai a zo a ajiye ni. Ni ai ban san rufa rufa kai mun ba. Wallahi da na san haka ne an yi auren nan, Allah ya tsina masifa, wallahi ba zan ba. A shi kenan kai sai ka.
Hajiya, ina bacci wallahi, ko ida baccin nan ban yi ba sai na ji uwa kina magana.
Yau magana nake mana. Yanzu ka barka domin Allah a ce ba za ka fita ka nemo abin da za ka biya min bukatuna ba a cikin gidan nan, to wallahi ba zai yiwu ba.
Haba Hajiya, ki haƙuri. Ina ta tunani, ina nazari akan irin abubuwan. Gaba ɗaya yanayin garin ne ya mana juyin damuna. Wallahi Hajiya.
Gaskiya to ni ba zan yarda da wannan tsarin ba wallahi. Ban ci buzuwa ba za a sa naman gashi ba, ina ci ina koshi saka ka samu ina zawarcin nan komai available yake zuwa
To in kika duba wancan ai lokacin ana walwala. Lokacin walwala ne, lokacin Sani Ugo yana gari. Ga su Dauda Kura duk muna leƙa gurin nasu. Inda za ki duba ki ga, amma yanzu garin da ne na ga fara nazari akan abubuwan nan. Dole a samo bakin zaren. Wallahi ne ma muke murami a gidan nan.
Dan Allah jika ko kunya ba ka ji, ka je ko dako ko faskare. Kai ko bola ce ba ka rinka kaiwa ana biyan ka zo ka bani abin da nake so.
Haba Hajiya, Allah ya kiyaye. Yi lalace wanda za a ce gaba kamar ni ba wanda za a ce ina dako ko faskare. Haba Hajiya. Ai aiki ya kamata a nema min a gwamnati ko a federal.
Wannan kaddara ni ban san ma ya aka yi na auri wannan mutumin ba, ko fura ce a ido na ma ni aka yi abin nan.
Kina ji Hajiya?
Eh.
Da sabon labari na zo miki.
To.
Wato na kafa sabon dashi. Na ce ya kamata in zo in gaya miki.
Gaskiya ne.
Za ki shiga.
A ai adashi. To, zan shiga din, amma ba rigima?
A'a, ni kin san adashe na babu.
A to ai kin san kirarin shi adashi tushen rikici, ba a gama ka sai an bata.
Hajiya, ni adashe na babu rigima. Komai nawa a lissafe yake.
To shi kenan.
Yawwa, in za ki shiga dai to.
Yanzu kin ga da Allah ya sa mai gidan na nan? Shi ma ai ba sai ki ba shi shawara ko hannu ɗaya ya shiga.
A to ki masa bayani mana.
Haka za a yi, da zan ba shi labari.
Ki masa bayani.
Ko shi ma zai shiga.
A hanya nake.
To.
Gida gida. Saboda in tattara. In kuma Allah ya sa dai wani
To za a ban na ɗaya?
A'a haba Hajiya. Na farko nawa ne.
To za a ban na biyu?
Ba ki da matsala.
To wannan ku.
Insha Allah.
Shi kenan.
Sai na ji ki.
To ba laifi.
Ina sauraron.
Kin ga shi kenan, shi ma mai gidan in ya zo na gaya mishi in zai sai mu haɗa duk sai mu zo a zuba.
To shi kenan ina da saurare.
Wallahi tallahi. To wannan adashi.
Wannan abin dariya da yawa yake.
A'a, Hajiya.
Sannu dai. Dama yanzun nan matar taka take mun Eh, tai Hajiya.
Hajiya.
Take mun bayani, take cewa da kana nan da ka shiga. Dashe ne, maganar dashe ne mata da shi.
Adashi. An kafa?
An kafa, gobe za a fara zubi.
Alhamdulillah. To ki zuba min hannu 14 ga biyu. Eh, saboda kin san harkan maza muna yawan harkar empowerment ba. Eh.
Hannu ɗaya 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 har 16?
Ha, to in banda magani ya ɗau zafi ai da hannu 50 zan yi wallahi.
Ha lallai.
50.
Wannan dashe ina da kwastomomi da yawa.
Kin ga da na kin san garanti ma ji Sharif zai shiga.
Zai shiga.
Eh, ki bar safaya huɗu sai zamto an yi hannu 35 kenan. Ki sa shi ba matsala, ba matsala wallahi.
To shi kenan.
Eh.
A lallai wannan dashen nawa bana akwai kwastomomi.
Eh. Ai akwai kwastomomi in na rinka kawo miki manya-manyan daraktoci, furodososhi yadda za su rinka shiga a dashin nan naki. Wallahi za ki sha mamaki.
Kai amma
Musamman Alinu ya ji dashi. Alhamdulillah. Eh.
Amma na ji daɗin zuwa gidan nan.
Eh.
To yanzu ka san dai a dashen nan an kakkama. Na farko uwar dashe ce da ke.
Eh.
Sannan kuma Hajiya tana son na biyu.
A'a, kin ga ɗauka daga kan na biyu abin da ya kawo na 40 ɗin.
Eh.
Duk kawai sai mu wannan ɗinsa a ciki. Sai ki bani ba.
A'a to ai ni kuma kaga kada ta ce na mata kumbiya kumbiya ne mata juyin mulki. Ka gane?
A'a, abin da ya Hajiya shi yayi ni. In na mata bayani za ta gamsu tunda an samu duk samuwan mace.
To shikenan.
Yawwa.
To shikenan.
Ai kan ma ki ce abin ya zo da wasa.
To.
Kin ga nan.
Nan kuɗin wannan ne, in ma ban gama zubi ba kaɗan ya rage ki biyu.
Riyalai.
Riyal.
Kace na leƙa.
Wannan pound ne.
Wafa.
Pound ne.
Au.
Da su ake siyan ɗan bal wannan da kike gani. Duk tsadar ɗan bal yanzu wannan sai ta sha gaban sa wallahi.
Kai kai. A Allah Alhaji wai da zubin naka da gaske ne. To shikenan. Sai na ji ka zan tafi in ƙara lalubo, ina son mu zama kamar mu 100 haka yadda kuɗin zai mana auki.
Eh, ya kamata kin ga a gaya wa Adamu Zango, a gaya wa G Sharif.
Baka da matsala.
Ka san duk G Sharif shine Eh, gida gida.
Gida gida. Shi hannu nawa za a ajiye mai
Eh, ajiye Sani Igwe shi ma hannu kama 50. Garanti zai yi wannan baya ba ni da matsala da shi.
Sai na canza littafi.
To a samu irin dictionary ɗin nan.
A'a, kuma wani irin dictionary kuma.
Eh, mai lambobi. Oh,
Lab keken nan zan samu zayyana.
Yakwa zayyana shi ba.
To shikenan zan tafi neman.
Yanzu kamar zubi nawa za a fara bani mu fara amfani da shi kafin lokacin?
Ni da kai fara zubi na san da gaske kake kuma ai baka da matsala. Baka da matsala. Zan wuce sai na ji ku.
Eh, ba damuwa, ba damuwa wallahi. Wannan adashe ai ni zan ce zan fi kowa riba wannan adashin wallahi. Alhamdulillah, ni da nake da laya. Zubin kowa a hannuna.
Laya, ka ji tsoron Allah, laya, ka gyara duk halayenka, laya, lokaci za ya
Ina ta abu ɗaya a ce yanzu ba wallahi tunda ma na tuna shi ke nan.
Ah, Me ka tuna ne mai gida?
Alhamdulillah. Duniya a tafin hannuna komai zan tsara shi bisa ƙa'ida. Idan baka bayar dan Allah ba, to dole ka bayar.
Na ce bai ka tuno.
Wannan ba hurumin ki ba ne ba. Ki bari in hurumin ki ya zo ke dai a kawo miki kawai.
Cewa ne, ai wai abin da ka tuna nake so in ji.
Wannan ba hurumin ki ba ne ba, abin da ya dame ki da na tuna ɗin nan. Kin ga yanzu ni dai duk abin da ake ci a irin nan haka ɗin nan. Gidajen nan masu iri ɗayan nan ke ma za ki kwashe shi.
To shi ke.
Dole sai kin ƙara tsayi wallahi lokaci yayi. Kai, alhamdulillah. Na Allah kula mun da takalma na.
To,
Wallahi tana nan inda na ajiye ta. An ce dama wani rashin shi ke sa a tuno da wani samu. Wallahi za ki canja wallahi. Ke dai dama tun da in dai mutum bai da kuɗi ko kuma ba yadda hanyar da zai samu wani abin hannu shi ke nan kin tsane shi. Yanzu kuma ni na san soyayyen mu da ke za ta hau kan layi dodar wallahi.
To shi ke.
Alhamdulillah.
In dai ka kawo, ni da ma inda zaki da maiko, to a nan nake dangi sha zuba mu ne.
Eh. Da Allah yanzu kin ga freezer nan ki kunna mana ita. Dan dole in cika miki ita da kayan Cool dream.
Sai ka kawo.
Cool dream take ko cool drum.
Eh.
Yawwa, a nemi da Allah kuma kaskon nan ki fito da shi ki wanke shi.
Na suya ko?
Na suyan nan.
To shi.
A wanke shi tsaf. Ni na san abin da za a yi.
To da ka zaka cin gaya. Billahi lazi idan ka fita ka da abu arziki ni da kai ne. Yawwa. Kana wannan lissafin lissafin ina jira.
Wallahi. Wallahi har na fara jin tausayin darakta Dishan. Ran nan daidai da shi ya bani aron jaka. Na tuna wallahi. Wallahi na tuna. Na tuna wallahi. Ai kaga aikin nan dole a gida ya kamata in gwada shi. Kar na je na saki jiki na tara habu ta bula na ce dakata. Nawa ne a jikinka? Iya haka ya ji duka wallahi. Wannan fara gwada shi a gida. Tunda Allah ya sa na haɗo layin nan duk man da ake buƙata in shafa mata na shafa mata.
Da ya sa bakinsa za
Ya ce da ashar ya kamata in fara tauna ta a haƙori.
Shawara ba ya son ɗaukar ta. Ɗan uwansa bai jin maganarsa.
Alhamdulillah. Sai in gwada laya. Kina ina ne? Kina ina?
Yau kuma wani sabon salo ne haka? Ka shigo mana.
Fito, ni yau kan hanya nake ne yayi. Kan hanya nake wallahi. Yi sauri ki fito da Allah.
Yau kuma da sabuwar tsaraba ka zo?
Ke mutum yana sauri sai a miki magana sauri ki tsaya ki tararrafe a falo kafin ki miƙe aiki, kan ki tashi aiki, kan ki zauna aiki. Sa dan training ɗin nan da muke zuwa mu yi a nan haka ɗin nan yake da amfani. Kai ki zauna ɗaki ba training ba komai sai dai san giyula kawai ki kwashi girki ki kwanta. Kin ga har na ce miki na tafi.
To ina karya kwana sai na ga bai kamata mutum kamar ni kamulin mutum ba ina tafiya ba kuɗi a jikina. Na ga ya dace in dawo gida tun da masu adashin nan. An yi ɗauka ne?
A sai gobe.
Sai gobe? Allah ara mun kuɗin nan.
Zubu?
Eh.
To.
Yawwa. Wallahi yana yi maganin nan. Kaga su tabula su bosho daushe. Kai kai kai. Duk da wannan muke zama da yunwa a gidan nan. Kai, ai ba yana irga su. Kin irga su?
Eh, na ƙirga.
Alhamdulillah, kin ga kyauran nan ma can na ga yaron nan yana harba dan gidan Usman Edita. Sai na ga bai dace a bar shi ba a hannunsa, gahi zai yi amfani yanzu. Za ki je zuge su can ƙaramin wandon. Alhamdulillah. Ba wata matsala dai? To, alhamdulillah. Kai, kai.
Ta! Amma fa wannan mutumin baban za ya zo gidan nan. Na rantse da Allah da magana, ai ni zama bai kama ni ba. Wannan mutsiyacin mutumin ya zo ya tattara kan kuɗin adashen mutane, ya tafi da su. Wallahi tallahi ƙarya kake. Ni ma na san mafita, zama bai kama ni ba.
Mai laya, mai laya, mai laya. Da ya sa a bakinsa.
Ya Allah, ya Allah, Allah sarki Talatu. Ina nan ina haɗa kuɗin makaranta.
Kuma wannan abin ya shafe ku kenan. Ba kowa ka ga mutum ya ta surutu kada ya waje. Ka sa kayan miya, wa kake auna wa kayan miya kai ta surutu a gari?
Ba fa zan ƙara ma ba fa. Jiya ka zo, shekaran jiya ka zo. Kai na fa gaji da sunayen kama a cikin list na 'yan bashi har yawa. Ko ina duk inda na zaga gari, ban ka bashi ake yi. Ba zan baka ba. Wallahi ba zan baka ba.
Kai, wallahi bashi shi ya riƙe ƙasar nan.
Yawwa.
Inda babu bashi kowa tuni ya kwashe kayansa ya bar garin nan wallahi. Ka gama jere-jeren haɗin salad za ka min yau, ba da yawa zan yi ba.
Kanka ake ji, kaga wannan salak ɗin?
Zai yi daɗi wallahi.
Sai dai kai haƙuri wallahi.
Ko ɗan Maiduguri ne.
Kai, ko ka zo na da tumakai ne? Ya za ka dinga cin salak babu komai babu kayan haɗi?
Allah ban tumatiri, ban tumatir kawai.
A ba zan fa iya ba. Dan Allah dan Annabi kai naka gobe. Yanzu Talatu tana gida. Jira na take in tura yaran da makarantar kuɗi. Gabaki ɗaya kun zo karya ne za ka yi? Sunayen bashi a cikin na fefa take ne. Na bar ta a gida, na bar ta a gida. Allah ake. Jikar Allah, jikar Allah. Na rasa yadda zan yi da kai wallahi.
Haɗan na jaka guda kawai in tafi. Haɗan na jaka guda.
Ba fa zan iya ba fa. Ba fa zan iya ba fa.
Wato ba za ka bani ba.
Ba zan iya ba.
Ba za ka bani ba.
Ban ga zan iya ba.
Shine ka kalle ni, ka kalli ido na ka ce ba za ka bani ba.
Na gaya maka ban ga zan iya ba. Wallahi ban ga zan iya ba. In za ka ware ka ware. A mutum ya ka ce akuya.
Shikenan. Haka dai ka ce.
Na fa gaya maka wallahi, na gaji da bashi nan da kake karɓa, ka karɓa jiya, ka karɓa shekaran jiya, ran nan ka karɓa, wallahi ba zan iya ba, ba kuma zan ƙara maka bashi nan ba. In za ka Ba ga zan iya ba.
Ba za ka bani ba.
Aikin banza, aikin mutum sai kumbura yake ta yi, ya yi sintintin haka nan, wai amma da bashi yake ci, da shi kuma yake ƙoshi. Jiya ka zo na baka, shekaran jiya ya zo na bashi, wallahi ba zan iya ba, ban ga kuma zan iya ba. Wannan sai ya sa ni in aljanu ne da kai masa tashi.
Mai laya, mai laya.
Na ƙaunar ki Talatu.
Ka ce kana nan ba wanda ya zo kenan. Eh, haɗa min na 500 kawai.
Ok, na 500.
Eh, yi min haɗin 500, sauri nake, ka ban kuma 500 in tafi da ita. Kaga ya zama 1000 kenan ko?
To, eh, oke.
Da Allah ka yi da wuri da Allah.
Oke, ta.
Abin da yaka ce kyauta za ka bani? Taimaka muku ake ku sai abu ya kasa shiga. Tun safe abu sai da ya fara ruɓa ma yanzu. Ka mun haɗa min da wannan. Haɗa ebo. Ga albasa can ma haɗa min da ita albasa. Bari in baka babban bari riƙe leda. Zuba min a nan ya fi girma.
Yawwa, ya isa haka kawai, ban 500 kawai. Ban 500.
500?
Eh, ba ni da canji ne a jikina. Ya kamata ba in aika kayan miyan ban haɗa da wani abu kuma. Yawwa, daɗi na da kai fan an yi raha kuma sai a yi na gaskiya da kai kuma wallahi. Alhamdulillah, abin nan fa ya kamata ka kyauta min fa. Riƙe min bakin ledan nan, riƙe ledan nan. Alhamdulillah. Kai ka duba ya kirinka lemo leda ba kwari, samun abu hunnan kawai.
Gani ne yayi to.
Alhamdulillah.
To, kamar yayi yawa. To.
Na biyar da tumatir ka biyo da gida.
Ba matsala. Kai, ya na ga na kwashe rabin salak. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ya tafi wallahi. Wallahi ya tafi. La.
Allah ya tafi ta. Kari kwana haka ki ta kuka haka. Hajiya. Hajiya, me ke faruwa a gidan nan?
Yunwa nake ji.
Yunwa. Shi ne kike ta kuka haka? Ha, wallahi Hajiya ne ma kike ki ba mu kunya a garin nan. Ai gari ya warware. Tunda ke Allah ya yi ki da san farfesu, kin ga wayannan kayayyakin a tafka farfesu. Ke kuma Allah ya zuba miki san taliya. Kin ga wannan taki ce ke kadai ba sai ke rage ba. Sha shagalinku duniya ‘yan mata, in ji Adamu ɗan gidan su Gwanja. Kai, kai, to kuma ne bari dai. Sai na dawo.